Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 118 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sai washe gari ya kira Tari yana tambayar sa, shi kuma ya ce abin da zai kai shi Kaduna an ɗaga sai wani satin. Asad ya faɗa mun, sai na ce zan kira Adda Rukayya na gaya mata su je zama cikin shiri. Haka muka yi dole tunda ba wanda zai taho da ita. Asadi ya gama ya gaya ma Tari, ya ce ba matsala, gidan Adda Fati tunda ya san gidan sai ya biya ya ɗauko ta idan ta je can ɗin. Yanzu tsakanina da Tahir sai gaisuwar mutunci da girmamawa. Sannan zumunci muke yi da Hauwa'u sosai kamar mun zama 'yan uwa. Allah ya taimake ni, a satin Safiya ta kira ni ta ce ta raka mamansa Abuja. Bikin 'yar ƙanwarta sun kawo amarya. Ta ce tana so ta zo. Sai na ji daɗi, dama ta san ba da lafiya. Nan take na tura mata adires. Ba daɗewa sai ga ta. Ta yi jimamin halin da ta gani tun na rame kamar ba ni ba. Sai farar fata da na ƙara. Gabaki ɗaya ƙananan halittuna sun ƙara bayyana. Dama can gyaran da nake yi ne na shan sabaya ya ciko da ni. Wannan da gani in ban yi wasa ba kafin ya girma sai na zama abun tsoro. Ita da ta zo min baƙunta haka ta tuɓe ta zage ta gyara min gidana tas ciki da waje. Asadi baya samun lokaci sai weekend, wannan ƙarshen watan ma saboda ni bai tafi Gusau ba. Ina ji suna waya da Sultana tana ta ƙananan maganganun da ta saba. Ya faɗa mata ina da ciki kuma yana wahalar da ni, zai tsaya kula da ni. Na san dai Sultana na can na baƙin ciki kamar zai kashe ta. Ta so ta tafi a ranar tunda ta ce gobe da safe za su koma Zaria. Ni na hana ta tafiya tunda ta kai dare. Har girki sai da ta mun ta kuma matsa min na wanka. Ni dama ban iya bana iya cin komai sai farar shinkafa ba mai ba yaji. Haka nan nake tura ta. Shi yasa da ta yi mai miya ni sai na ci fara. Haka Asadi ya dawo, shi kanshi ya ji daɗin ganin gidan da ni kaina. Allah sarki, har ya biya ya siyo abinci, ni kuma ban yi Hausa na kira shi na ce kada ya siyo wani abun ba. Sai faɗi yake yi, "Safiya, kin zo mana baƙunta amma mun sa ki wahala." Kai tsaye ta ce ni ai ba baƙuwa ba ce, ni 'yar gida ce kuma lalura ce. Ina gefen mijina na ce tunda ta zo bata zauna ba sai aikace aikace take yi. Da na yi magana sai ta ce ita ba baƙuwa ba ce. Asadi ya ce gaskiya mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ranar da bata tafi ba sai da safe suka fita tare da Asadi zai kai ta kafin ya wuce wajen aiki. Sai na ji kamar kada ta tafi, amma ba dama tunda mamansu na ta kiranta za su tafi. Jin ma ba da lafiya ne yasa ta bar ta ta kwana. Kuma Safiya ta bani ita mun gaisa, ta yi mini ya jiki. Na gaya ma amma bani da lafiya, amma ban gaya mata ciki ne da ni ba. Ita da kanta ta gane, sannan sun yi magana da Adda Fati. Ita ta gaya mata maganar zuwan Amna. Amma ta kira ni tana cewa ko dai Habiba ta zo wajen ki ne. Ni nan ba wani abun take yi min ba. Na ga za ta fi Amna amfani tunda ta fi ta shekaru. Ni kuma ganin Habiba ta taɓa zuwa ba wajen amma yasa na ce ta ƙyale ta kawai, ai ba wani abun wahala ba ne. Tunda Adda Rukayya ta bani tabbacin Amna za ta yi min komai. Sai amma ta ce shikenan, Allah ya ƙara lafiya. Kafin mu yi sallama sai da ta ce ina mazajen nawa? Ba sa cefane kuma ba sa zuwa zance. Ina dariya na ce suna Gusau ba su dawo ba. Kin huta da yanzu ai aikin yayi miki yawa. Kai tsaye na ce ai na ce su yi zaman su sai na warke, amma ba zan iya ba. Inda suna nan ai sai in yi kamar zan mutu. Amma ta ce ki bar cewa haka Hasita. Haka kowane ciki yake da nashi tarnaƙin, Allah dai ya sauke ki lafiya. Sai na ji kunya amsa mata. Mun gama waya da amma kenan sai ga kiran Umma, ita ma muka gaisa ta gaishe ni. Tunda ko jiya ta kira ni ta gaishe ni ta mun ya jiki. Ni da kaina nake gaya mata yar yayata za ta zo ta taimaka min. Ta ce gwara haka, ko yaya mutum yake ai rahama ne tunda ga su Asim a nan. Cikin ƙarfin hali na ce Umma su sha zaman su, wallahi in suka dawo ba zan iya da su ba. Umma na dariya ta ce jiya ai sun yi ni hira.
Hiran mami jiya Asif da rigima ya tashi, ashe zazzaɓi ne, sai da na bashi magani. Sai nake gaya Umma su Asim ba su cika yawan ciwo ba, sai dai ko zawon haƙori da suka yi ta fama da shi, shi ma dai baya wahalar da su sosai. Kaf yayin Asadi ba wacce bata kira ni tayi min sannu ba, ta Sadiya ita ma ta kira ni tayi min sannu. Sajida kuma dama tunda muka daidaita lokaci bayan lokaci muna magana. Allah sarki, ya ce min tayi in ina so sai ta yi ma Umma magana, za ta zo ta taimaka min. Ni kuma kunya da nauyi suka sa na ce ta yi zaman ta, ba komai. Ba zan iya kwanciya yayar mijina na hidima da ni ba, abun akwai wani iri a ciki. Da na gaya Asadin ma a lokacin dariya kawai kafin ya ce ikon Allah. Su Sajida an zama gama garin zawarawa kenan. A lokacin da ya faɗa haka sai da na ce to wai ba za ku iya gyara lamarin ba Asadi? Asadi ya ce Abba ya zauna da shi. Laifin fa duk na Sajida ne, ko za a gyara sai in shi mijin ne ya dawo ya ce zai maida ta. Kuma abu ne da ya haɗa da uwa, dole kuma ya yi ma mahaifiyarsa biyayya. Ni tausayinta nake ji, ‘'ya'yanta uban duk ya raba ta da su. ‘Yar ƙibar nan ta Sajida duk ta tafi. Bakin nan nata da baya shiru da haɗe-haɗen rayuwa ta gama da haɗe-haɗen rayuwa. To gashi nan duniya ta faɗa mata gaskiya wacce ake gaya mata ta ƙi ɗauka, duk ta zama wata a firgice. Yana wannan magana ina hasasho abin da ya faru da ni lokacin da Abubakar ya sake ni. Kusan zaucewa na kusa yi, na fita hayyacina. Kai Allah ka raba kowace mace da ƙaddarar sakin aure da kuma zawarci. Kamar yadda muka tsara, Tari ya biya ta Zaria ranar Alhamis, ya taho min da Amna. Da yake wani taron siyasa ne ya shigo da shi Abuja. Dama Hauwa'u ta matsa za ta biyo shi ta zo wurina, ya sa ya zo da ita. Sanda suka iso Asadin na wajen aiki, shi ma yana sauke su ya wuce inda za shi. Ɗakin da Sultana ta sauka na sauke Amna da Hauwa'u. Haƙuri na bawa Hauwa'u, na roƙe ta ta shiga kicin ta dafa musu wani abu su ci. Ni dai bana iya morawa kaina, ballantana ma na morawa wani. Hauwa'u ce ta ce ba komai, bari na shiga na girka. Da ta tambaye ni me za ta girka, na ce duk abin da zai fi sauƙi tunda tafiya suka sha. Ni kuma na shige ɗaki na kulle kaina saboda kar ma na ji ƙamshi. Ina da sauran miya tun wanda Safiya ta yi kafin ta tafi, sai ta dafa musu taliya suka ci da miya. Ni kuma na tura gaya haka nan na sha ruwa. Amna kuma ta shiga kicin tana wanke-wanke. Adda Ruƙayya ba ta wasa sosai, take koya ‘'ya'yanta ayyukan gida saboda rayuwa. Muna falo ni da Hauwa'u muna ta hira, tana faɗa min ta ji daɗin kayan gyaran da ta siya na hannun Surayyadi. Ni na haɗa su tunda na gaya mata ingancin kayan, tace ta ji daɗin maganin sanyin nan. Ita yanzu kaza take buƙata. Ina daga zaune na ce ki siya wallahi, ita ma tana da kyau kuma tana bin jiki. Ni fa na so na ƙara siya sai kuma ga laulayi. Shi yasa na watsar. Hauwa'u na mun dariya ta ce result ɗin gyaran ne fa kika samu madam. Ina jin yawu ya taru a bakina na ce ai na ga gyara kam sosai. Ina raina Amna sai gashi ta zage ta share min tsakar gida tas, ta saka turare. Ko da yake yanzu shekarun ta 13, ta riga Adda Fati haihuwa ita da Adda. Ita saboda ta jima bata haihu ba. Hauwa'u kuma ta yi musu abincin dare har da mazajen namu. Ni na ce ta yi girkin saboda kada su dawo ba abinci. To ba su shigo da wuri ba ma cikin su ban san wanda ya tsaya wajen ɗaya ba. A tare dai suka shigo gidan suna hirar su. Hauwa'u ce ta shirya musu abincin ta kawo musu. Amna ana idar da sallar isha'i ta bacci. Ni kuma saboda ƙamshin abinci ina ɗaki amma ina jiyo maganganun su tunda ba sa magana a hankali. Ina ji Tahir na yi ma Asadi tsiya da cewa ya ce kawai kuku ya kawo musu, daga zuwan matarsa ta zama mai girki. Shi kuma ya ce masa ai shi ma an taimake sa yanda yake jin yunwan nan. In bai samu abincin nan ba ai akwai matsala. Sannan ga musulunci akwai taimakon ɗan uwa. Wannan shi ma jihadi ne. Ina jin suna ta cacar baki kamar yadda suka saba. Tahir na ce ma Asadi ya shiga uku. Yana da ƙananan shekaru, kafin ya yi 50 sai ya yi ‘'ya'ya 20. Ƙila ma yanzu haka Sultana ita ma ciki gare ta. Amsar da Asadi ya ba mu Tahir ce ta bani dariya.
Wai ai ni ka shaida lafiyata. Kai ne dai ake tunanin ko dai kana da matsala ne. Sai ga Hauwa'u da gudu ta shigo ɗaki tana faɗin abokan nan fa ba sa jin kunyar faɗin magana. Sai sakin layi suke yi. Ina kwance na ce in dai Asadin ne ba a kada shi a magana, shi kuma mijinki tsokana da neman zance. Dole ai ta bar musu falon ta dawo wajena muka ci gaba da hirar mu. Ita faɗa mun take ma tsoro take ji ta samu ciki tunda tana karatu. Ni kuma na ce mata abin na Allah ne, tai fatan Allah ya zaba mata mafi alkhairi. Sai wajen 11 na dare Asadi ya leko Hauwa'u ta shirya. Tari ya ce ba zai iya kwana shi kaɗai ba. Ina da kwance sai da na miƙe cikin mamaki kafin na ce to ba ga ɗakuna nan ba, ai sai su kwana a nan. Asadi ya ce haka na ce masa, amma sai na ga yana noƙewa. Ni ko kamar da sauri na ce to don Allah Asadi ka roƙa mana shi mana. Asadi ya ce ke kam da son jan zance kike. Gara ki bar su dai su tafi tunda haka ya zaɓa. Ita dai tashi ta yi sumi-sumi tana sunkuyar da kai ta ce kayanta yana can ɗakin. Asadi ya bata hanya ta wuce. Sai da ta fita ya dawo kusa da ni. Ya ce za su dawo fa da safe, kada ki damu. Zumbura baki ne na ce to me yasa ba za su kwana a nan ba? Hanci na ya ja ya ce to ya za ki matsa wa mata da miji ne? Tunda ya ce baya son kwana a nan ki bar su mana ya je inda yake so. Ai nan ya zauna yana bani haƙuri. Mun shagala ma da hirar mu da irin tsokanar Asadi da haka yasa har ma na manta na fara dariya. Mun shagala muna hirar mu. Mun ma manta da akwai mutane suna jiran mu. Sai gashi ya dawo yana ce mun Tahir fa tuni ya tasa matarsa sun tafi. Falo wayan ba kowa. Kai tsaye na ce ba zai tafi ba, ka zaunar da shi, ni kuma kana nan kana mun zance. To ai shikenan, ni bari na shiga wanka na zo na kwanta. Sai da ya fito ne ya tuna bai ga Amna ba, da sauri ya ce ke ina yar taki take ne ban ganta ba. Ina ƙara shigewa cikin bargo na ce tana ɗaki ta yi bacci tun ɗazun. Cikin jinjina kai ya ce amma dai ta ci abinci ko? Gyaɗa mishi kai ne lokacin yawu ya taru a bakina. Sai da na tashi da ƙyar na shiga ɗaki na zubar. Na fito ina numfarfashi. Asadi ne ya kalle ni yana faɗin to ki samu roba ki riƙa tara a ciki mana. Zaki ta zirga-zirga ne haka? Ina zama gefen gadon na ce baka jin ƙyanƙyami kai? Harara ta yi kafin ya ce ƙyanƙyamin me? Saboda me zan yi ƙyanƙyami? Ya faɗa yana ƙarasowa kusa da ni. Sai da ya zauna yana cewa kin ga da wannan zirga-zirgar gara ki riƙa tashi kina zubawa. Ni me zan ji ƙyanƙyami? Kamar ban san larura ba. Sai da safe bayan ya fita ne na ɗan kwanta bacci na fito. Abun mamaki Amna na gani a cikin kicin, tana gani na tayi saurin gaishe na amsa. Ina faɗin ye Amna an girma, me zaki dafa muku? Kin iya soya ƙwai? Gyaɗa mun kai tayi. Amma kada na bar ta ita kaɗai yasa na tsaya ina gaya mata abin da za ta yi. Na ce ta saka kayan ƙamshi da albasa saboda ƙarni. Falo na koma na toshe hanci na, amma ƙamshin ƙwan har ya fara saka min tashin zuciya. Duk da haka sai da na riƙa jin ƙarnin ƙwan yana damuna. Da gudu na tashi na shige ɗaki. Zuwan Hauwa'u ne ya tada ni na iske Amna ta gyara gidan tas. Kafin Hauwa'u ta koma ita take yin abincin dare saboda su Asadi. Amma duka-duka kwana 4 suka yi suka tafi. Ban so tafiyar ta ba, ina ta ce ma Asadi ya roki Tahir ya bar ta ko sati. Yana kallo na ya ce siya ke fa wani lokacin kina da rigima. Mutum da matarsa sai ki ce ya tafi ya bar ta. Da sauri na ce a'a ya zauna shi ma ya sati mana. Dariya ya fashe min da ita wacce ta harzuƙa na juya mishi baya. Saurin riƙo ne yana faɗin Tahir fa yana da abubuwa. Sai ya zo kawai ya tare a wajen mu, ki yi haƙuri kin ji, ki bari in kin ji haushi sai mu je wajen su mu yi musu wata ɗaya tunda ba kya son rabuwa da Hauwa'u. Yanda ya faɗi maganar ni na san zolaya ta yake yi. Bayan hannuna na saka na tokare masa ƙirji, shi kuma da ya ji zafi sai ya matse mana hannuna guda. Da na ji zafi na make hannunsa ina faɗin Asadi me ya haka ne? Yana dariya ce to.
To ai ni ma ramawa ne, baki ga abin da kika yi min ba? Ya faɗa yana kashe min ido. Kallonsa na yi, baki na alaikum, na ja jikina na sauka daga kan gadon ina faɗin, na san ka in sai ka fara faɗin wata magana. Ina ƙoƙarin tashi ya ce, tsaya siya mana, ki yi a hankali, ji fa yanda kike ƙoƙarin tashi. Haka muka ci gaba da gudanar da rayuwarmu ni da Asadi cikin rayuwar da muka zaɓa ma kanmu. Ba zan ce ban taɓa ganin ma'aurata kamar mu ba, amma dai za a daɗe ba a samu ba. Ba wai bana samun saɓani ba ne, muna samu, amma ko muna ƙoƙarin daidaita kanmu. Tunda mun san halayyar junanmu, sai muka ci maganin zaman tare. Tausayin junanmu shi ya fara gina zaman aurenmu. Sannan daga baya soyayya da ƙauna suka biyo baya. Sannan ni kuma na zauna da shi cikin biyayya. Duk abin da na san zai saɓa ma Asadi ina kauce mishi. Shi ma duk abin da ya san zai so samun rai yana kauce ma hakan. Zuwan Amna ya taimaka min sosai, ta iya sauƙaƙƙun girke-girke. Har Asadi shi ma mamakin ƙoƙarin yarinyar yake. Har ni sai da ya mun magana. Da safe ita za ta dafa musu abin karya kamar su tea, soya ƙwai ko doya da ko soya dankali ko doya. Da rana kuma na ce ta dafa abin da take so, in kuma wani abin za ta sha ko Golden Moon ko complex sai ta jiƙa ta sha. Da daddare kuma nakan nuna mata abin da za ta yi ko ta dafa. Ta iya shinkafa jollof ko taliya. Sai dai ina gefe ina toshe hanci, wata rana na wanye lafiya, wata rana kuma na ta kwarara amai. Asadi kan siyo tuwo wata ranar da daddare in ya ji sha'awa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.